Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana ni Tiwa Shaba mai gabatarwa, wanda gani na zo na samu wani malami zai gabatar mana da kansa, sannan kuma ya gaya mana shi mazaunin ina ne, sannan ya fara lissafo mana abubuwan da ake amfani da su a aikin noma tun daga gyaran gona, shuka da sauransu har izuwa kawowa gida. Malam, ya sunan malam?
Assalamu alaikum, sunana Lawan Suleiman Yukana. Ina zaune a ƙaramar hukumar Minjibir, garin Yukana Kawo. To, an haife ni a garin Yukana. Idan Allah ya sa za a yi aikin gona, da farko muna yin sassabe, muka yi sassabe muna yin toyi, muka ƙone abin da muka sare na wannan, muna sa ko tantan ko shanu, muna yin haro. In Allah ya saukar da ruwa za mu kai taki, za mu tillar da takin na dabbobi. Allah ya saukar da ruwa muna yin huɗa, mu shuka gero, dawa, wake, mu zo mu yi cira, mu sa takin zamani, mu yi noma, mu sake yin noma na biyu, mu sa taki, mu yi huɗa kuma. Idan Allah ya sa hatsin ya yi za mu sare shi, mu yanke, mu kawo shi gida, mu sa shi a rumbu. To wannan shine dai irin abubuwan da ake a amfanin gona har ya zuwa gaba ɗaya a gama gyaran nan, ruwa ya ɗauke, mu zo mu tattare karan, mu gyara harawar wake da ta
To yanzu ka ce abu na farko me ake fara yi ka ce?
Muna yin sassabe.
To shi sassabe ɗin nan menene sassabe kuma da me ake yin sassabe ɗin nan?
Sassaben nan irin ƙayoyi ne, tushiyoyi na hatsi wancan da aka yi na shekara da suka wuce. Shine ake samun magirbi, a je a sassabe, a tattare shi, a sa manjagara a share gonar, a zo a ƙone wannan.
Da magirbi ke da ake?
Da Magirbi da manjagara.
Da manjagara. To bayan sassabe kuma sai me?
Yawwa, to bayan sassabe ana yin karkabeta.
To karkabeta ɗin nan shi menene shi kuma da wani abu ake yin shi?
Da shanu ake ɗaurawa, sai a sa karkabetan nan, mai bin shanun nan yana zuwa yana bece gonan nan.
To bayan wannan kuma sai wani mataki?
Yawwa, to sai kuma a ɗebi taki na dabbobi da aka yi a damuna a kai shi gona.
To iya taki na dabbobi kuke amfani da shi ko kuna amfani da taki kamar na zamani?
Akwai takin zamani, wannan an yi ruwa ne an yi shuka, amfanin ya fito an yi cira ana sa.
To daga karkabeta sai me?
Sai huɗa.
To menene huɗa kuma da me ake huɗa?
Huɗa ita ma da shanu ake yi.
Eh.
In damuna ta faɗi aka yi ruwan sama, za a ɗaura garma a je gona a yi huɗa, sai a yi shuka.
Eh, to ai ka ce a yi huɗa, menene huɗar, ya ake ta?
Huɗar za ka ganta an tashi kunya da shanu.
To daga huɗa kuma sai me?
Sai shuka.
Sai shuka.
Eh, za a samu sungumi da wannan irin da za ka shuka. Ko gero ko dawa ko masara ko dai wake, duk abin da za ka shuka.
To ya ake yin shuka?
Shuka za ka ɗauki kunya, wannan mai huɗan yana huɗa, kai kuma za ka ɗauki sungumi kana sara haka. Wannan yana sa irin yana takewa. Shine shuka.
Shine shuka. To daga shuka kuma sai me kace?
Yawwa, daga shuka sai cira.
To menene cira kuma da me ake cira?
Cire shi kuma idan wannan amfanin da ka shuka ya fito, za ka je ka sa fatanya, ka gewaye gindin hatsin nan, ka rage ƙananan ka bar manya.
Ka rage ƙananan shukar da ta fito kenan?
Yawwa, ka bar manya.
Sai a bar manya.
Yawwa.
To daga wannan kuma sai me a mataki?
Daga wannan sai noma.
To ya ake noma?
Noma za a je ka sunkuya kana noma nan ga fatanya kana sunkuya kana noma.
Eh. Kana cire me kenan?
Kana cire ciyawa.
Yawwa! Ana ciccire ciyawa.
Eh, ana gyara amfanin.
Kada ta ya zama na tawa abin da ka shuka lahani kenan.
Yawwa.
To daga noma kuma sai me?
Daga noma sai a sa taki.
To takin sau biyu ake sawa kenan.
Eh mana, ai akwai na dabbobi a can ƙasa kafin a yi shuka.
Na'am.
Yawwa, to idan aka yi noma kuma za a sa takin zamani. Idan kana da sarari za ka iya komawa ka yi noma na hannu, in ba zai yiwu ba za ka sa shanu ka ɗaure wannan.
Na'am. To daga wannan matakin kuma sai wanne?
Yawwa, daga wannan matakin kuma sai a jira lokacin da amfani zai zo a je a sare shi.
To shi sare amfani me ake kiran shi?
Girbi.
Girbi kenan. Da me, daga wane irin kayan aiki ake girbi kuma ya ake yi?
Da magirbi, wani kuma da adda.
Ok, da magirbi ko da adda.
Eh.
Sai ka kama sai ka yanke kenan?
Sai ka sare gindin, sai ka kwantar, idan ya ɗan kwana biyu a yanke za ka je ka yanke shi.
To menene hikimar sai ya kwana biyu?
Eh, ai dan ya ɗan sha iska.
Shan iska yana sa abincin ya zama To daga girbi kuma sai me?
Ya ɗan bushe da wuri ba. Sai yanka da ɗauri.
Me yanka, me ɗauri, da me kuma ake yin su?
Da igiya ake yanke, da wuƙa za a yanke, sai kuma a sa igiya a ɗaure.
A sa amalanke ko mota a ɗauko a kawo gida.
Sai kuma me?
Sai in aka kawo gida, wanda zai sa a sto zai sa a sto, wanda zai sa a rumbu zai sa shi a rumbu.
Me bambancin sto da rumbu?
Eh to, bambancin sto da rumbu. Mu a karkara gaskiya mun fi ganewa da rumbu. Sabida kamar kai ne ka sa a sto, ka sa buhunan ka a sto, shine security ka ne wannan. Mu kuma wannan rumbu, mu ma security mu ne.
Ma'ana rumbu shine wurin da kuke adana Amfanin gona.
amfanin mu.
To amma duba da ƙwari da sauran abubuwa da sukan iya wa abin da kuka ajiye lahani, wacce dabara kuke amfani da shi wurin ajiye kayan a rumbu?
Yawwa, to ai kaga za mu bar shi a wannan zangarniyarsa, ba mu casa shi ba. Idan an casa shi shine ƙwari za su taɓa shi. Amma da yana jikin zangarniyar nan da ƙwayan nan tana jikin zangarniyar nan ba a casa ba, aka sa a rumbu, babu abin da zai ko shekara nawa zai.
Yanzu ajiyar kaya a rumbu kukan ajiye kaya har kamar tsawon wane lokaci?
Eh, wanda ma yake da sarari wani zai shekara 3 ma wani bai amfani da shi.
Yana ajiye a rumbu.
Sosai ku Ba abin da zai.
kuma ba abin da ya same shi. To kamar misali in aka gama duk wannan aikin aka yanke shi amfanin gonan, akwai kara da sauran abubuwa, su kuma kawai watsar da su ake ko kuma ana yin wani abu da su ne?
Kara za mu kawo su mu bawa dabbobinmu, za mu tare shi muna bawa dabbobinmu har lokacin Allah ya sake kai mu damuna ta zagayo.
To ban sani ba, mu dawo ɓangaren gwamnati.
Na'am.
Duba ku gashi mutanen karkara ne, kuma kuna ƙoƙari domin inganta wannan sana'a ta noma da ciyar da al'umma gabaki ɗaya ba don kanku ba.
Haka yake.
Wane me gwamnati take yi domin taimaka muku a wannan sana'a ta noma a karkara?
To gaskiya a karkarance a yanzu dai mu gwamnati babu abin da za mu ce gwamnati ba ta ba mu gudunmawa a harkar noma. Ana ta surutu ana tallafawa wajen noma, to gaskiya mu dai a karkara ba mu san haka ba.
To kuma ba kwa samun tallafi daga wurin 'yan kasuwa haka waɗanda watakila suke da buƙatar amfanin gonarku ko da idan kun girbe shi?
To su ma 'yan kasuwar tallafin su ɗaya, sai dai in ka je kamar kana sai da taki, na zo na ce ka bani taki kafin amfani na ya zo. To wannan shine tallafin su.
To wane kira za ka yi da jan hankali ga gwamnatoci da sarakuna da masu faɗa aji domin a kawo muku ɗauki domin inganta aikin noma a karkara?
Yawwa, to To ina kira ga gwamnatinmu ta ƙasa da ta jiha da ta ƙananan hukumomi da sarakunanmu da masu hannu da shuni su tallafa su duba rayuwar nan yanzu ta shiga wani yanayi, dole sai da noman nan. A duba mutanen karkara a taimaka musu da taki ne iri mai saurin zuwa wanda suke amfani, suna magana suna ta fito da irirrika ana noma na rani da menene. To amma dai mu har yanzu a karkara ba mu san da shi ba, gaskiya ne. Amma muna kira da gwamnati ta duba karkara.
To madalla.
A duba ba masu wanda suke noman ofis ba. Dan yanzu harkar noman nasu ya koma na masu ofis. Ba na karkara ba, wanda suke noma a karkara ba su ake bawa.
To wataƙila shi kansa wannan tallafin da gwamnati take cewa tana fitarwa a iya ofis ɗin yake tsaya.
Tallafin. A ofis yake ƙariya.
To
Sai masu manyan riga. Gaskiya ne.
To Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki.
Amin, na gode.
Muna godiya. Yawwa.
Allah ya sa.
Ba ni a jiki ko?